Taskar Hausa TV, labaran ƙasa da na ƙetare. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa da ku a cikin labaran duniyar na wannan rana. Shirin da muke karanto muku labaran abubuwan da ke faruwa a ƙasashen Afirka amma da sassan duniya baki ɗaya. Duka dai daga nan channel ɗinmu mai suna Taskar Hausa TV. Amma kafin mu je ga jerin labaran da muke tafi da su a wannan rana, idan wannan ne kawo ziyarar ku na farko wannan channel namu mai albarka, kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Domin hakan
Jiyo shi yadda yake yaba wa gwamnan kan irin yadda ya himmatu wajen sauke kaɓakin arziki ga al'ummar Kano, yana mai bayyana cewa su masu sanya jar hula a irin jajircewar gwamnan yanzu haka ya siyar musu darajar da shi kansa bai san iyakarta ba.
To, abin da ke tafi da ni ne godiya ta musamman zan wa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da ita kanta al'ummar jihar Kano. Ko ba komai, irin addu'a da yara ƙanana da al'umma, mata da maza, da duk inda ka zagaya, musamman yanzu ka sa jahula ka zagaya ko ina, za a yi taima fatan alheri, domin an san gwamna aka zaɓa, mutum wanda yake ba dare ba rana, tukuru aiki yake ko ina. Ina za ka aiki, daga ina kake aiki? Wallahi a jiya, a matsayina na talakan jihar Kano, sai da na ji tausan mai girma gwamna, irin yadda ya dinga duk inda ya ga ƙananan yara 'yan makaranta, 'yan firamare wanda aka yi samfur da su akan harkar da za ta tallafa malaman makaranta, ɗalibai a jihar Kano. Wallahi abun jin daɗi ne, abun farin ciki. Yara ƙanana suna shauƙi, suna murna yadda gwamna ba kyama yake ta kama hannunsu duk inda ya gansu. To kaga wannan abun farin ciki ne, abun jin daɗi. Abubuwa na harkar makarantun nan kala 10 ne. Yau duk wani gurgu da yake a jihar Kano, inda yana zuwa firamare, akwai keken guragu da mai girma gwamna zai bashi. Idan kuma sanda kake dogarawa, shi ma akwai sanda da za a ba kafa, irin wannan abin da ake dogara da gwamnati ta ware. Wannan shi kadai ta nuna cewa a Najeriya har yanzu ba a zaɓi wani gwamna da yake irin abin da mai girma gwamna yake ba. Saboda kamar 'yan jihar Kano, gwamna, muna maka godiya.
Wasu fa cewa suke irin waɗannan abubuwa da kuke yi, a farko lokacin kamfen ɗinku kun yi alkawarin za ku tabbatar da ilimi kyauta a jihar Kano, kuma har kawo yanzu bisa zargi an ce ana ci gaba da karɓar kuɗaɗe.
To ai yanzu a matsayin ki misali na jarida, ya kamata duk wanda ya faɗi wannan sai kawo makarantar, ko ta sakandare ko ta ina ce ma, ko ta firamare inda ake karɓa. Amma a jihar Kano ilimi kyauta, domin a sakandare yanzu ba magana kuɗi, firamare ba magana kuɗi. In kina nan kika ga makarantar nan ta bayar aka biya ɗalibai kuɗi sama da miliyan kusan 700 ne in ban manta ba. Da kuma su ainihin makarantu irin su Audu Bako, irin makarantu irin wayannan na gaba da sakandare wanda aka biya musu rabi rabi. To kaga ai a baya magana ce ta aka dinga cutar da ɗalibai, wasu makarantun tun daga nan wani ya gama firamare ya gama sakandare ba zai iya biya ba. Yanzu mutane, ni nan ɗana yana sakandare, da ana karɓar kuɗinsa, amma yanzu ba a karɓa. Kaga wannan abin jin daɗi ne, abin farin ciki. Kuma al'umma, musamman 'yan fansho, kullum in kuka haɗu da su suna godiya, suna murna, suna cewa me muku me aiwa gwamna godiya, irin yadda aka daina yanka musu kuɗi. Mutum ɗaya da ya yanka ma 17,000, 15,000, 7,000, 10,000, yanzu an daina yanka. Ma'aikata kuɗin inshorar lafiya, haka kawai wani ƙato ya dinga yanka kuɗi na ma'aikaci, yana sacewa, yana riƙewa.
To su malaman makarantu na firamare da aka dakatar fa, waɗanda aka ɗauka kwana-kwana?
To ai ka gane mutumin da zai yi shekara 8 bai iya ɗaukan ma'aikata ba, sai da ya rage masa bayan an faɗi zaɓe, ya rage wata ɗaya ya tafi, ya zo ya ɗauki ma'aikata. Kuma su babu an kore su bane. Muna kira da mai girma gwamnan jihar Kano, a matsayinka na mai tausayi, muna ba da shawara in an yi sikirin, duk wanda ya tsallake sikirinin, mai girma gwamna a da shi. Kuma musamman ma'aikata yan promotion, su ma wanda aka yi promotion, mai girma gwamna, muna so a tantance wanda ya dace a damar da promotion ɗinsa, domin su ma 'yan jihar Kano. Mai girma gwamna, muna godiya kuma da kayan abinci da aka raba a jihar Kano, 'yan talakawa suna godiya.
Gusawar ɗan daram ɗin ke da wuya, mai yangu-yangun Kwankwasiya ne ya shigo domin dai bitar wasu daga cikin ayyukan da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi ga Kanawa. Yana mai cewa daga cikin irin ayyukan sun taimaka wajen kawo ƙarshen ayyukan daba a nan Kano da kuma ƙara wa ɗalibai ƙwarin gwiwa, sai kuma taimakawa masu rayuwa irin rayuwar fama wajen zama angwaye da kuma amare.
To, abin da yake tafa da ni, mun gaya wa 'yan adawa Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zama zakaran gwajin dafi, kuma dukkanin al'ummar jihar Kano ya zama wajibi tilas su ci gaba da godiya da Allah. Yau idan kika je Indu, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya gana da matasa.
Waɗanda suke marasa ji, wanda ake kira da 'yan daba, waɗanda Commissioner of Police ya ringa wasan bal da su, aka killace su a mutuntaka da kima na koya musu abubuwa. Aka yi magana za a mai da su constabulary su daina wannan harka ta kwacen waya da dabanci da abubuwa. Wayannan bayan Allah sun gamsu, domin gwamnatin Injiniya Abba Gida Gida ba gwamnati ba ce wadda za a zo a dinga abubuwan da ba daidai ba. Sannan na biyu, ki duba ki ga jiya yadda Government House suka cika ɗam da harkar littattafai da kayan karatu iri daban-daban. Sannan shekaran jiya still ki duba ki ga yadda ke gamma wata cika wajen yi wa ma'aurata dinner. To kowane lokaci za ki gani akwai project project da ake.